Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.
Kaɗan daga cikin sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai suna Manyan Mata. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin kaɗan daga cikin wannan waƙar, abin da ta ƙunsa a cikinta. Ku danna mana liking a ƙasan wannan bidiyo, sannan kuma ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo, sannan ku tura mana wannan bidiyo zuwa 'yan uwa da abokanan arziki. Sabuwar waƙar Hamisu Breaker mai suna Manyan Mata ɗaya daga cikin waƙoƙinsa ne wanda zai saka a cikin wannan shekarar, wanda ya yi su a kundi na album. Inda Hamisu Breaker ya bayyana a cikin sabon wannan watan da muke ciki zai saki wannan waƙa tashi mai suna Manyan Mata. Wannan waƙa ta ƙunshi wasu abubuwa da dama wanda ya dunƙule a cikinta, wanda waƙar za ka ji yadda ake tsantsar soyayya tsakanin masoya ƙwaya biyu. Sa'annan kuma za ka ji yadda take ba da akasin haka idan an samu saɓani a cikin soyayya. Wannan waƙar mutane da dama sun soma jin ta, inda ya sake ta a cikin studio, inda mutane suka ji wannan waƙar suka fara surutan waƙar, suka zo suna ayyana wa wasu daga cikin masoyansa. Lalle wannan waƙa mai suna Manyan Mata mutane da dama a halin yanzu na tsimayin fitowarta. Kuma Hamisu Breaker ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba a cikin bikin sallah zai saki wannan waƙa mai suna Manyan Mata. Lallai duniya ta shaida waƙoƙin da Hamisu Breaker yake yi sun sha bamban da kalar waƙoƙin sauran mawaƙa waɗanda suke yin su a cikin wannan ƙarni na wannan shekaru, inda mawaƙin yake yin waƙoƙinsa wanda suka sha bamban da kalar waƙoƙin da ake na wannan zamanin. Ya tsallaka yake kwatanta irin waƙoƙin da aka yi a can baya yake dawo da su a halin yanzu. Kuma mutane ƙwarai da gaske suna son irin wannan kari da kuma salo na wannan mawaƙi, domin kuwa yanzu babu mawaƙin da yake tashi a faɗin Afirka sama da Hamisu Breaker. Lallai zamani ba ƙarya ba ne ba. Idan Allah ya baka zamani ya riga ya baka, domin kuwa wannan mawaƙi ya ajiye wani tarihi a halin yanzu wanda a tsakanin mawaƙa sun yarda sun shaida ya fi su iya yin waƙa, kuma yana kan zamanin shi, sabida a kaf tarihin mawaƙan Hausa da aka yi ba a taɓa mawaƙi wanda ya ci zamaninsa shi kaɗai, babu wanda ya shiga mai zamani irin wannan mawaƙi Hamisu Breaker. Kuma su ma mawaƙan da bakinsu sun shaida cewa wannan mawaƙi Allah ya ba shi wata baiwa da bai ba su ba. Ku ci gaba da subscribing ɗin wannan tasha tamu mai albarka domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana liking a ƙasan wannan bidiyo, sannan kuma ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo. Ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa 'yan uwa da abokan arziki.
Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.